Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا, بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, وبعد. A wannan lokaci mai albarka, abin da za mu tattauna a kai shine kailula da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi a haima tana na Ummi Ma'abadin al-Khuzaiya radiyallahu anha. Lokacin da Annabi alaihi ya tafi Madina, kamar da ne alkawari, ya bi ta haimar na Ummi Ma'abadin, ya ce zan yi magana akan wannan. Yau da taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu tattauna kaɗan akan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga Makka domin hijira daga Makka zuwa Madina, da shi da abokin tafiyarsa, amininsa, wazirinsa, khalifarsa, shine suna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sannan da kuma bararansa shi suna Abubakar ɗin shine Amir ɗan Fuhaira, da kuma wanda shine zai nuna musu hanya shine Abdullahi bin Urayqid Laisi. Shi suka ɗauka aiki, suka yarjejeniya da shi zai kai su Madina, kuma zai bi da su ta barauniyar hanya. To a wannan tafiya da suka yi bayan Annabi alaihi ya bar kogon Sauro, Maka ba su san inda ake ciki ba, labari ya ɓace. Wannan rana a tsaka kawai sai aka ji titunan Maka da saƙo da lungu, kawai sai murya aljanu aka ji suna yawo, suna jazallahu rabbun nasi khaira jaza'ihi da fi kai ni kala khaimate Ummi Ma'abadi kuma nazala bil barri summa tarahala fa aflaha man amsa rafiqa Muhammadin. To ana sai suka gane sun bi gidan na Ummi Ma'abadin kuma sun fita. Baitukan suna cewa jazallahu rabbun nasi, Allah ubangijin talikai ya sakawa wato khaira jaza'ihi, mafi alherin sakamakonsa. Wa zai saka ce rafiƙai ne, abokan tafiya guda biyu, kala haimate Ummi Ma'abadin, da suka yi baccin rana a haima ta Ummi Ma'abadin. Daman haimar ta guda biyu ce, ɗaya wadda take saukar baki, ɗaya kuma inda suke kwana. To sun yi baccin rana a nan. Sai kuma nazala bil barri, sun sauka a sarari, sun yi baccin rana, sun mata rahala, sannan ma sun tashi sun tafi sun yi gaba. Ce aflaha man amsa rafiqa Muhammad, wanda duk ya zama abokin tafiya Annabi alaihi salamu, wanda ya samu babban rabo. Allah ya saka masa da alheri. To da suka yi wannan suna tafiya sai suka zo ita wannan haimar. Ita Ummu Ma'abadin ita ce bintu Khalid al-Khuzaiya, ta kabilar Bani Khuza'a ce. Ita kuma imra'atun baraza, wato babba ce ita, bata zama tsohuwa can ba, ita ko ba karamar yarinya ba. Don haka ita irin hijabi da ƙananan mata, yaran mata suke sa ba ta yi. Sannan lafiyayya ce kuma ɗan jika-jika haka. Tana zaune a ƙofar kaimar tata, in baƙi suka zo za su wuce tana suna ta, wato kamar guri ne wato na huta ko kuma da abu kalma ta zamani restaurant haka ta yi, shine istiraha. Akan zauna a karɓi nono, madara a sha, kuma da nama da take tananawa a ci, kuma a siya a yi guziri da shi. Saboda haka Annabi alaihi salamu sai suka bi ta gurin. Suna zuwa sai suka tambaye ta suna buƙatar dabino da nama don su biya su siya. Sai ta ce ai babu, ba abin da nake da shi a yanzu. A lokacin al'ummar tasu suna cikin fari, suna neman ya za su suma. Sai ta ce da shi, da ina da wani abu to da ba abin da zai gagara in taimake ku ma ba ku kyauta. To Annabi alaihi salamu dubawa da zai yi gefen haima sai ga wata ƙaramar akuya a kwance.
Ta mimmiƙe. Sai ce, Ummu Ma'abadin, waccan fa wace akuya ce? Sai ta ce ita akuya ce allafa aljahadu, wahala ce ta zaunar da ita, ba ta iya shiga cikin yan uwanta ba, ta iya bin su. Sai ce tana da nono ko da za mu samu? Sai ta ce a hi a jahadu min zalik, al'amarinta ya wuce haka, ba ka iya samun nono a gurin ba. Sai Annabi alaihi sai a ta'azani na li an ahalibaha, za ki min izini in tatsa? To sai Allah ya sa tana da aryahiya, wato mace sai mai saukin kai. Wannan saukin kan ya sa ta samu albarka. Sai ta ce da shi, na'am bi abi wa ummi, in ra'aita biha halaban fa halibha, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata, in kaga zaka samu nonon zaka tatsa ne maka izini. Sai Annabi alaihi salam ya ce a ɗauko ta. Da ya karɓa akuyar yana shafa ta kawai sai hantsa ta cika, sai akwai da kanta ta buɗe ƙafarta, ƙafafuwanta. Sai Annabi alaihi ya ce kawo min ƙwarya. Da ya kawo, ta kawo masa ƙwarya, Annabi alaihi sai ya zage hannun rigarsa haka ya cire, sai ya zage haka ya cire, sai ta kalle shi, sai ta koma gefe ɗaya tana mamakin da taɓa tsammanin Allah ya taɓa halitta irin wannan ba. Sai ta kare masa kallo alaihi salatu wassalam. Shi kenan da ya shafi wannan abu sai ya haka tsu na ɗaya, tsu na biyu, tsu na uku, sai ƙwarya. Ba ma ƙwarya ce haka normal ƙwarya wadda aka sani ba, kusan masaki ne ma. Kawai sai ta cika. Da ta cika sai ya karɓa, sai ce da ita, Ummu Ma'abadin, karɓi ki sha. Yana na Ummu Ma'abadin ta sha. Da ta sha sai Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce to sai na Abubakar ya sha, Amiru dan Fuhaira ya sha, Ibn Urayqi da Laisi ya sha. Sai da suka sha duk suka koshi. To sai Annabi alaihi salamu kuma sai sake, sai kuma sai ya sha. Da ya sha shine a ƙarshe. To sai kuma aka yi abin da suke fasharibu jami'an alalan ba'ada nahali. Larabci ne in aka ce alalan ba'ada nahalin, wato bayan sha na ɗaya kuma sun yi na biyu. Kamar yadda mai shi nake cewa yu'allu bihi muskana ɗifilan wa yunhalu, yu'allu wa yunhalu, wato an yi sha na ɗaya kuma an yi sha na biyu, da suka sha kuma suka sake sha. To daga nan ne sai kuma alayhi salam ya ce ta kawo ƙwarya wacce tafi wannan girma. Da ta kawo sai ya haka, wannan sai da ya tatsa so 37, wanda in ka haɗa ta da waccan so 70, so 40 kenan yayi alayhi salatu wassalam. To da ya tashi wannan sai ce to wannan na bar miki, in kika tashi kwaye amfani da shi, dama a cikin fari suke. Sai Annabi sai tafi, amma an ce sai da biya ta kuɗin wannan nonon da aka sha ya kuma gode mata. To bayan ya tafi alayhi salatu wassalam, ba jimawa sai ga Abu Ma'abadin shi kuma ya taho ya suƙa a nuzan biyara, yana ya koro garken awaki wanda suke a rame, wato ya tasawakna huzalan, wato ƙahon suna bugar juna, kafar dama tana bugar tagu tagu tana bugar ta dama, ta gaba haka ta baya haka, saboda rama kamar za su kife. Yana zuwa sai ya ga nono fal a cikin ƙwarya. Sai ce, Ummu Ma'abadin, ina kika samu wannan? Wa sha'u izabun, kuma ga duk shanu abu awakin da muke da su duk ba mai ciki. Sannan lahalu wata filbaiti, babu wata akuya wadda ake tatsa. Sai ta ce wala wallahi illa annahu marra bina rajulun mubarakun. Ya ce kai wani mutum ne mai albarka fa ya wuce ta nan. Min hadisihi kaita wa kaita, daga irin labarinsa ga shiga. Sai ta ce mata, na rantse maki da Allah dan uwan Qurayshawan nan ne wannan wanda ake ta magana a kansa, ba makawa shine ya zo nan. In Allah ya taimake ni zan yi ƙoƙarin haɗu da shi, amma su fihi siffata mun shi ya yake ne wannan. Wannan ne Umma Abadin ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'ati ablajal wajhi hasanal khalqi lam tu'ibhu sajalatun wa lam tuzri bihi sa'alatun wasiman qasiman fi ainihi da'ajun wa fi ashfarihi wadahun wa fi khunqihi sadawa Wa fi sautihi sahala, wa fi lihiyatihi kasafa azajju aqranu. In samata fa alayhi alwaqaru, wa in takallama samahu wa alahu albaha. Wa huwa ajallu an-nasi wa abhahu min ba'id, wa huwa ajmalu an-nasi wa abhahu min ba'id, wa asanuhum wa ahlahum min qarib. Hulul mantiqi fasalun la nazara wa la hazara, ka anna mantiqahu hazaratu nazmin yatahaddarna. Raba'atu la tashnahu min عين من دول, ولا تقتحمه عين من كسر. غصن بين غصنين, وهو أنظر الثلاثة منظرا وأحسنهم قدرا. له رفقاء يحفون به, إن قال أنصتوا لقوله, وإن أمر تبادروا إلى أمره. Mahfudun mahshudun la abisun wala mufannid. Wannan shine abin da ta faɗa a kansa alaihi salatu wassalam. Abin da take cewa, ra'aitu rajulan zahiral wada'a, na ga mutum ne wanda yake mai farin feci, wato fari yake tas, kuma farinsa irin na yadilan ne, ba fari ne can haka waja ba, amma haɗe yake kamar hoda hoda da farinsa. Sannan ablajal waje, mai hasken fuska, fuskarsa tas take, hasanul khalq, mai kyakkyawan halitta, zubin halittarsa. Ya ce lamtu ibhu sajila. Sajila shine naman mutum ya zama sakwaf-sakwaf, shi ba mai sakwaf-sakwaf ɗin nama ba ne a gan shi rumba-rumba. Ya ce ba ka ke ba, daidai wa daida yake, jikinsa tsantsan yake. Sannan walam tuzri bihi sa'ala, kankanin kai kuma bai munana shi ba, ce kanan kansa kankani ne, ba shi da wani madaidaici. Sai ta ce wasiman kasiman, wato kyakkyawa ne a wajen zubin halitta da fatarsa da komai nasa, kuma kasiman wajen zubin halittunsa ga baki ɗaya, wato daidaitacce ne. ‘Yan yatsu a aune suke, dantse a aune yake, sangalin hannu a aune yake, wuya a aune yake, komai nasa. Shine suka ce aka ce kasim, musamman a wannan zamanin in ana so a auna ɗan adam, to ana auna shi cewa fuskarsa kawai ta isa a duba, don mutum kashi uku ne: daga mutsirar gashinsa abin da ya taho daidai idansa a aune yake, daga daidai idan abin da ya taho ƙarshen hanci a aune yake, daga nan zuwa ƙarshen haɓa. To na annabi alaihi daidai wa daida suke guda ukun gabaki ɗaya, ba ɗaya da ya fi ɗaya tsawo. Ta kalle shi ta ce haka yake, shine wasiman kasima. Sannan ta ce fi ainihi da ajun, idansa baƙin baƙi ne sidik sosai da sosai, ba kamar ɗinye-ɗinye ba. Sannan wa fi ashfarihi waɗafun, sannan gashinsa na ido gazar-gazar ne. Wa fi unqihi sada'un, wuyansa kuma sambal yake, kamar yadda Bahaushe ke cewa wuyan kishimi, kishimi na barewa. To haka wuyan annabi ke, wuya ne sambal. Wa fi sautihi sahlun, sannan muryarsa kuma tana da zaƙi, tana da zaƙin murya. Wa fi lihiyatihi kasafa, sannan gemanyarsa cikakkiya ce. Azajju shine mai yar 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 ɗin gira, aƙaran kamar a haɗe take da girar dama da ta hagu, kamar ba, wato babu haɗa. Waɗansu sun ce akwai, amma ruɗewa ta yi ne, sai ta ga kamar a haɗe suke wuri ɗaya saboda kyau. Sai ta ce in samata, in yi shuru, fa alaihil waqar, sai ka ga nutsuwa ce da shi sosai. Shi ko daman nutsuwarsa an ce hatta dutse kafaffe yana fatan Allah ya bashi nutsuwa irin ta Annabi alaihi salam. Inda zai zo zai wuce a kunna fitila ma ce, irin fitila ta ƙasa da ake sa mata auduga, zai wuce ya dawo, amma ba za ta motsa ba saboda nutsuwarsa alaihi salatu wassalam. In yi shu sai ga nutsuwa. Wa in takallama, amma in ya buɗe baki yi magana, samahu wa alahul baha, sai kwarjini ya lulluɓe shi ga baki ɗaya. Ɗaya magana sai kwarjini. Wa huwa ajmalun nasi wa abhahum, shine mafi kyan mutane kuma mafi kwarjininsu min ba'idin, daga nesa. Kwarjininsa ta kai inda zai fito a hanya, kwana ce za a karya, ɗaya yana ɗaya karyan, shi kuma yana ɗaya, ba su haɗu ba. To in dai ya fito Sai gaban mutum ya faɗi. To sai in ake sa'a suka haɗu sai ga shi ne. Sai to haka yake. Da yawa ko wanda suka sha rufa cika baki in sun gan shi za su iya masa mugun aiki su raba shi da duniya, kamar yadda ya taɓa yi da Fadalatu. Fadalatu ya ce zai raba annaba san duniya. Ki cibis sai ga annaba, sai ga Fadalatu, sai jikin Fadalatu ya kama rawa. Ya ce a Fadala ma za tu hadisu bika nafsu. Ya zuciya ka ta ce wala la shay la shay, sai da ya taba masa kirjinsa sannan hankalin sai ya kwanta ci jika. To in daga nesa ga kyau ga kuma kwarjini. Sannan wa ahsanuhum wa ahlahu min qaribin, mafi kyau mafi kuma daɗin mu'amala in ka zo kusa da shi. Hulwul mandiki, wato mai daɗin furci ne. Sannan zancen sa faslun, wato dalla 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 maganarsa take kuma a auni, ba ta yawa ba kuma ta kaɗan. La nazara, wato ba kaɗan ba ce, yana haɗiye magana kafin saƙon ya isu ya haɗiye ka rasa me yake so ya ce. Wala hazara, kuma ba mai sirri ba ne, ya maganar da ta gaba za ta mantar da ta baya, ba haka yake ba, shi tasa daidai wa daida take a wani. Ka anna mandiqahu harazatu nasmin, ya ce furucinsa yadda ka san dutsen wuya wadda za a ɗaga yana fita kwas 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 kwas, haka magana annabi alaihi sai ta haddana, haka maganarsa take sallallahu alaihi wasallam. Yace raba'a madaidaici ne, la tashnahu aynan min dole, ido baya kyamatarsa ko kuma ya aibata shi saboda tsawo, ba ƙerere ba ne. Wala taqtahimuhu aynun min qisari, sannan ido ko ba zai zama sai ya ƙasa zai gan shi ba a gagajere kamar a kifi da kwarya. Saboda raba'a laysa bi tawilil ba'ini wala kasirul mutaraddid, shi haka yake daidaitacce. Amma duk da haka ko mutum ya kai sarkin tsawon nufi in ji Bahaushe, ran da suka haɗu da annabi alaihi sai ya ga kafaɗa annabi sai ta haura tasa. Amma in ko baya tare da wani to ba za ka sa cikin dogwaye ba, amma duk tsawon mutum in sun haɗu sai ya haura shi alaihi salatu wassalam. Ta ce to haka yake. Sai ce gusun reshe ne ko na bishiya kwatankwacinsa bai na gusunai na tsakanin rassa guda biyu, ko anzaru salasati manzara, su uku ɗin da suke tafe ya fi sauran guda uku, ya fi su wato nazara, wato zama shar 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 lafiyayye. Wa asanuhum qadara, kuma ya fi su kyau bisa kira, kirarsa gaba ɗaya ta fita su. Lahu rufaqa, yana da abokan tafiya ya hukuna bihi, suna kaiwa mutuƙa wajen girmama shi da kuma yi masa hidima. In ƙala an satu li qawli, in ya furta magana za su yi tsit su kawai suna sauraron maganarsa. Wa in amara, in ya ba da umarni ta ba da ila amrihi, za ga a gurguje a gurguje a gurguje suna aiwatar da abin da ya ce su yi. Mahfudun, wato gininsa ga baki ɗaya an gine shi ne akan kwarjini da kuma duk wanda ya haɗu da shi sai masa hidima. Mahshudun, shi abin yi wa hidima ne wanda ɗan adam duk inda ya gan shi sai masa biyayya. A tsarin tafiya annabi sai ba buƙatar bodyguard, ba buƙatar waɗansu masu tsaro, duk wanda ya haɗu da shi idan abin da ya ce yana so za a yi, kuma kwarjininsa ya kai ba buƙatar sai wani ya kare shi. Shine mahshudun. La abisu, sannan ba mai ɗaura fuska ba ne. Dan ɗaura fuska, mutum ya ɗaura fuska taimaktak alama ce ta ninkuhurci. To annabi alaihi babu. Kuma gashi a lokacin bai mallakin da yake taka kafarsa ba, amma ba damuwa tare da shi ko musƙala zarrati tas yake. Sannan wala mufannidu, ba kuma mai wanda yake sululi ba ne, wato ya zama ya mungi irin tsufa ko ruɗewa ta samu ganganin da yake ba su da amfani. Ya ce ba haka yake ba, ga yanda yake alaihi salam. To sai ce wannan na rantse muke da Allah, wannan baƙureshen da ake nema shine ya zo da wannan. To ita na Ummu Ma'bad radiyallahu anha, wannan abin da ta yi ta rarraba annabi alaihi salam ne kashi-kashi, kamar yadda artist mai yin zane yake fitar da abu lauha lauha lauha, haka ce. Farko ta yi nazarin gangan jikinsa gaba ɗaya, ta ce zahirul wada'a, mai farin feci ne. Sannan ta kalli fuskarsa alaihi salam ablajul wajhi, wato mai haske ce fuskar, kuma akwai albishir a cikinta.
Sannan ta kalli zubinsa gaba ɗaya, ta ce hasanul khalq. Sannan ƙirar da aka yi, ta ce naman jikinsa ba sakwab-sakwab yake ba, shine sajila. Sannan kan ba ƙaton kai ne can ba kuma ƙanƙani ba, nan ma ta faɗe shi. Kaga nan ta faɗi jikinsa da fatarsa alaihi, kuma ta faɗi gaɓoɓi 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 ga yanda yake alaihi salatu wassalam. Sannan sai kuma ta komo irin abin da Allah yake sawa a jiki, sai ta fi ainihi da aju. Ta kalli ƙwayar idon, ta ce baƙin baƙi ne, farin kuma farin takwala ne. Sannan kuma ta kalli gashin idan, ta ce gazar-gazar ne masu yawa. Sannan ta kalli girar, ta faɗi yadda take, ta kalli ƙirar wuya ne alfarma, ta ce sambal iki. To bayan ta gama wani sai kuma ta komo wajen sautinsa, da ta tafi sautihi sahal, ita muryarsa inda take mai toto mai zaƙi ce, mai amo ce, mai kyau. Sai kuma ta kalli wani liƙin da Allah ya masa, shine gemanya. Sai ta ce gemanyarsa kuma cikakkiya ce, ba a tsara take haka ba, cikakkiya ce. Kuma sai ta kalli wani awon da Allah ya masa, shine na gira. Ta ce ga girarsa ita kuma yar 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 take kamar saƙa ta ake kuma a haɗe. To bayan ta gama wani, ta faɗi ƙirar jikinsa alayhi salam, ta faɗi ado da Allah ya masa na gashi da yadda ya zuba masa ido da sauransu. Sai kuma ta komo sai ta faɗi irin yadda yanayin ɗabi'arsa take, sai ce yana da nutsuwa. Sannan kuma in zai magana Allah ya sa shi cikakken kwarjini. Sannan daga nesa in mutum ya kalle shi ga kyau ga kwarjini, a kusa kuma in ka kusance shi ga kyau ga kuma daɗin mu'amala. Sannan sai ta dawo furci, sai ta siffanta furcin annabi, sai ta ce kada ran kada han yake magana, kuma dalla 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 da duk zaka gane. Sannan baya haɗiye magana, sannan kuma baya abin magana za ta wuce ƙa'ida ta gaba ta mantar da ta baya. Ta ce kuma a nutse yake magana da kasan abin wuya yana sauka. Nan ma wata lauha ce ta bayar ta fito da shi alaihi salatu wassalam. To sannan ko sai ta kalli kira jikinsa gaba ɗaya, sai ta ce raba atu, wato dirarre ne shi alaihi salam, ba mai tsawon kerere ba, ba kuma gajere ƙwaƙwarna ba, dukur dukur ba haka yake ba. Sannan sai ta ce in ka kwatanta shi kuma da abokan tafiyarsa, ya fi shi zama kyakkyawa, ya fi su kyan gani, ya kuma fi su kyan diri. To sai kuma ta sake komowa ta sake kallonsa alaihi salamu, dangantakarsa da abokan tafiyar. Ta ce na ga wato suna iya ƙoƙarinsu wajen masa hidima. In zai magana gaba ɗayansu shiru suke, ba mai motsawa. In kuma yin maganar kowanne ƙoƙari yake ga ya aiwatar da abin da yake. Yace sai kuma na ga ginin jikinsa gabaki ɗaya Allah ya gine shi akan kwarjini. Sannan kuma Allah ya gine shi akan wanda duk ya haɗu da shi abin da yake so ya siya mutumin ya wannan abu. Sannan a fuskarsa babu alamar damuwa, babu alamar nunkufurci, babu alamar wani abu yana damunsa. Sannan kuma maganganunsa babu ruɗewa a ciki. To wannan shine abin da Nana Ummi Ma'abadin radiyallahu anha ta faɗa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai abin da za mu gani dangane da ita Nana Ummi Ma'abadin akan abubuwan da ta faɗa ɗin nan, da irin yadda ta fidda shi daki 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 daki, ta faɗi ƙirar jiki, ta faɗi fata, ido, gashi, da yanda zubinsa yake alaihi salatu wasallam, da muryarsa take alaihi salam, da yanda yake furta magana alaihi salam, da yanda matsayinsa yake a tsakanin abokan tafiyarsa alaihi salatu wassalam. Abu na farko shine mu'jiza ta Annabi alaihi ita ce ta fito ana, domin Allah subhanahu wataala ya faɗi siffofinsa a cikin Attaura da Linjila, amma Yahuda Nasara sai suka rufe. To mu'jiza ta shi fita sai a cikin dokar daji a Sahara. Sai ga wata baiwar Allah gani ɗaya ta lokaci ɗaya ta yi duk siffofin da suka rufe kaf, sai gashi ta fito da su gaba ɗaya, ko ba taɓa ganin sa ba. Kuma lokacin da ta gan shi shekararsa 53, kuma ya yi tafiya kusan ta kwana 6 a cikin Sahara cikin wahala, amma sai ta kalli wannan abun babu abin da ya canza shi alaihi salatu wasallam, siffofinsa yadda suke haka ta faɗa. To shine abu na farko da za a lura da shi, mu'jiza. Na biyu, aiwatar da alheri da sadar da alheri ga mutane na daga cikin siffar mutuntaka.
Sadar da alheri da yin alheri a cikin siffar mutuntaka. Abin da ake nufi a nan, kaga ita Ummu Ma'badin Balarabiya ce, kuma a gungurmin daji take. Gurin nasu yanzu sai ake kiransa Wadi Qudayd. In ka tafi Madina za ka tadda gurin, akwai dama da hagu sun sa alama inda gidan nasu suke. To a cikin wannan dokar dajin ta san ta yi haima, ta san ta tanadi nama soyayye ko tanananne, ta san ta tanadi dabino, ta san ta tanadi madara, ta san ta tanadi ruwa. Duk inda matafiyi yake zai iya tsayawa ya karɓi samu abin biyan buƙata ya tafi. Wannan ita ce alamar mutuntaka. Dabba ba ta wannan, wanda duk ba mutum ba shi da irin wannan tsarin. A ce yana da tunanin matafiya za su zo ko ɗan uwansa zai zo buƙata ta same shi ya samu abin biyan buƙata, to yana cikin siffa ta ɗan adam. To shi yasa a tsari na shari'a, hisba a musulunci yana daga cikin aikinta. Kada wani mutum ya zo gari buƙata ta same shi bai samu abin biyan buƙata ba. Wannan ya zama munkari. Sannan wannan abin da ake na biyan buƙatar ma'arufi ne, to zai ta sa a yi. Alal misali, abin da za mu iya ganewa da yawa a yanzu, idan mutum ya zo baƙon gari, kamar misali a ce birnin Kano, mutum ya zo ƙarfe 9 ko 10 ko 11, to da wuya ya samu tsire. In ka ga an samu tsire sai bayan azahar, to munkari ne wannan. Domin ɗan adam ba zai karɓi irin haka ba, cewa a kowane irin lokaci wani mabukaci zai iya faɗowa garin. To in aka yi abin da zai buƙata to an tabbata mutane. Amma in ya zo ya tarar babu, to ba mutane ba ne. Dole za a zo wani lokacin burodi sai a ce daidai lokaci kaza an gama karin kumallon safe an neme shi a rasa. Waina babu ita, bunkaso babu shi, sai lokaci kaza. To a ƙa'ida hukumar Hizba a tsarin shari'a ita ce za ta dinga bi daga mita kaza zuwa kaza, daga mita kaza zuwa kaza. Dole ne a samu masu sai da burodi a awa 24, a samu masu sai da nama awa 24, a samu masu yin kunu awa 24, a samu masu yin tuwo awa 24, saboda baƙi da masu buƙata kowane lokaci aka zo za a samu wannan. Wai ita ce alama ta ɗan adam wanda ya fita daga cikin sauran halittu, yana kulawa da bukatun ɗan uwansa ko yana tanadin buƙatar in ya zo buƙatar ta biya. Wannan an samu wannan a cikin Nana Ummu Ma'bad radiyallahu anha, karatu ne. Sannan akwai hikima ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma ihsaninsa ga bayi, wanda a cikin sahara wanda take kwankwarmar sahara, amma ya tsara yadda ɗan adam yake samun abinci kuma ya samu abin sha. Wannan hikima ce ta Ubangiji da alherinsa. Sannan abu na huɗu wanda za mu lura da shi dangane da wannan shine at-tamassuku bil asbabi, wato riƙo da sanadi. Mutum ba zai ce kawai na dogara da Allah ya shiru ba, ba a yin haka. Dole ɗan adam sai ya tanadi abin da Allah ya ajiye na buƙatun rayuwa sai ka yi su. Shi yasa malamai suke cewa da mutum zai yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari bai tanadi ruwa ba, bai tanadi wani abu, to ya yi tafiya ƙura Allah. Amma daga cikin tawakkali shine tanadi abinci wanda ba zai lalace, bai tanadi ruwa wanda in buƙata ta so zai amfani da shi, shine tawakkali wannan. To don haka Annabi alaihi salamu ya riko da wannan, sun bi wurinta sun nemi a ba su dabino, a ba su nama don su samu su yi amfani da shi su ci gaba da tafiya. Wannan an koya mana yadda rayuwa take, ana tamassuk bil asbabi da kuma kaucewa hanyar da aka sani aka bi ta barauniyar hanya an yi ɓadda bami. Shi ma wannan ƙa'ida ce ta rayuwa da ake son mutane su lura da ita. To sannan daga cikin wani darasin da za mu koya shine ita Nana Ummu Ma'badin mai sauƙin kai ce. Da ba ta da sauƙin kai da ba a samu wannan ba. Da ya ce mata wannan akuyar fa, ta ce masa ai ba ta da lafiya. Ya ce mata ko zan tatsa, da sai ta yi tsawa ta ce na faɗa maka ai ba ta da nono, don me za ka yi haka? Amma sai ta ce in ka ga za ka iya tatsa sai ka tatsa. Yasa masu Bahaushe a cikin karin magana sai ke ce in ka ga baki da tsini to na mai musu ne. In za ka musu to yanzu baki zai ya gwaggwaje mutum shi, amma da ta ce ai shi kenan gashi alheri ya samu. Sannan daga cikin abin da aka samu na karatu a nan akwai girmama wato kastoma.
Annabi alaihi salam Abubakar radiyallahu da abokan tafiyarsu ta karɓe su hannu biyu, ta yi musu abin da ya kamata ta musu, ta kuma kwantar musu da hankali, kuma ta ba shi dama ya tatsi wannan nonon, kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya sha nonon, sun sha. Sannan wani abin da za mu koya na darasi shine Annabi alaihi ya bayyana tawaru nasa alaihi salamu, domin wato al'adarsa ko kuma sana'arsa ta farko tun daga tasowarsa shine kiwo na dabbobi, sannan da kuma tatsa. A wannan yanayin da yake bai nuna cewa ya wuce yin tatsa ba. A da bai ce suna bakar ya tatsa ba ko ce ita ta tatsa, shi da kansa ya zo ya nuna ƙwarewarsa kuma ya tatsa ta gani. To wani darasin kuma da ya tashi sai ce ta fara sha. Wannan ƙwarewa ce, fara sha, saboda mai dan a kusa nan mata da shakku, wataƙila za ta ɗauka da fa'ida ne, amma in ta sha ta san irin nonon da ta taɓa ji ne da ɗanɗanonsa da komai da kaurinsa, irinsa ta sha. Sannan da ta gama sha sai ya ce abokan tafiyar su kuma su sha. Bayan sun sha, to sannan kuma shi kuma sai ya sha alaihi salatu wassalam, wanda an ce ƙa'ida ta administration da ƙa'ida ta wato ladubba na zaman tare, to haka ya kamata a yi, wanda yake shine na gaba shine ƙarshe wajen yin amfani da abu. To Annabi alaihi salamu ya yi wannan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam wani abun kulawa kuma dai shine ziyarar gajeriya ce. Ya je gidan ne kamar misalin 11 rana, kusan ba minti ɗaya, amma ya bar gidan daidai kamar ƙarfe 5 har ya bacci. Akwai abubuwa da dama da suka faru. Sannan ya yi abubuwa da a gurin ya yi alula ta gani. Shi sa aka ce a cikin mata da suka san alula Annabi alaihi salam, in ban da matan Annabi alaihi salam gidansa, duk matan da suka yi zamani da shi wadda ta san alularsa kamar ta na Ummi Ma'abadi, domin ta kalle shi tsab shi kadai a kuma cikin gidanta, ta kalli duk abin da ya alaihi salam. Sannan ta yi ƙoƙarin ta kiyaye siffofinsa ga baki ɗaya a wannan ɗan ƙanƙanin lokacin. Sannan da ya ce ta fara shan wannan nonon alaihi salatu wassalamu, so yake ta sha ya gaya take yi. To in ta sha ya gani, to shine sai ya mata gyara. To da ya tashi kuma mata gyara da baki ba, a ƙarshe sai ta ga yanda shi kuma ya sha, to a nan sai ta ɗau hannu ta gane ga yanda ake shan nono. Sannan alaihi salatu wassalamu ya alola ta gani, ya samu ya ɗan yi bacci na kailula ta gani, nan ma akwai abubuwan da suka faffaru ta ƙaru, ta kuma kalli tawaru'unsa alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin wani darasin kuma dai akwai kamala ta kyau na Annabi alaihi salatu wassalam, alkhalqiyya wal khulqiyya, na ƙira jikinsa alaihi salamu akwai kamala. Sannan ɗabi'u na halaye shi ma haka. Saboda haka ta gane shi yana cikin shekara 53 ga kuma wahalar tafiya, amma duk da haka ta ga wannan irin kyan, ta kuma ga irin nutsuwar da yake da ita alaihi salatu wassalamu, nutsuwar da yake tafi da ita har ta haura waƙi inda ake ciki, wato reality, halin da ake ciki din da abin da yake ciki gidan, sai zama shi baya damunsa alaihi salam. Yana da tabbas a wannan lokacin cewa har ya wuce kuma ya tafi suka haɗu da Suraqatu dan Malik a gaba, wanda yake ce masa za a sa masa munduwa ta Kisra na Farisa, wanda wannan ta nuna Annabi alaihi yana gaya musu ne cewa a wannan tafiyar da nake da ban mallaki kafata ba, ina da tabbas sai na isa Madina lafiya, ina da tabbas zan zauna a Madina lafiya, ina da tabbas sai na ci Maka, ina da tabbas sai musulmi sun ƙwace Farisa, ina da tabbas sai musulmi sun ƙwace Rome. To wannan shine abin da ya faɗa alaihi salatu wasallam a aikace a wannan tafiya da yi sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin darussa wanda wato aka samu daga cikin ziyarar da Annabi alaihi wasallam ta gidan Nana Ummu Abadin. Sannan daga cikin wani darasin shine yalwata albarka ta Annabi alaihi salam. Wannan nonon da ya tatsa albarka ce, sannan kuma ita ta wannan akuya sai ta zama maniha. Ma'anan maniha ita ce wadda ba sai tana da shayar, ba sai tana da ciki, ba sai tana shayarwa ba.
Mafi yawan dabbobi sai suna shayarwa sannan ake samun abin da ake tatsa, amma ita tun daga ran da yi mata wannan sai ta zama maniha, tana ana tatsan nono ko dare ko rana, ko ta haihu ko bata haihu ba. Kuma ta yi tsawon rai ita wannan akuyar har zamanin khalifanci sai na Umar radiyallahu anhu tana da rai ana amfani. Annabi alaihi ya isa Madina ya shekara 10 alaihi salamu a Madina, sannan sai na Abubakar radiyallahu ya hau khalifanci a shekara 2 da wata 3 da kwanaki, sannan sai na Umar ya hau. To a tsakanin wannan lokacin ne Allah madaukin sarki ya kawo ƙarshen wato ita wannan dabba. Sai kuma riƙe alkawari na Annabi alaihi salam. Riƙe alkawari, akwai cika alkawari, akwai riƙe alkawari. To Annabi alaihi duk yana da biyu, da cika alkawari da riƙe alkawari. Shi cika alkawari shine ka faɗa ka cika. Riƙe alkawari wani ya maka abin alheri ba za ka manta ba, duk inda aka yi sai ka samu ka saka wannan alherin da alheri. Saboda haka na da Ummu Ma'abadin, Annabi alaihi yana Madina, albarka ta ke ta mamaye rigarta, dabbobi suka haɗu suka yi yawa, har sai da ta kai tana ɗauro su da yawa garke garke ta kama Madina ta sayar. To ran nan tunda suka taɓa ta ƙara jin ɗure Annabi alaihi tana daji, sai ta tattaro awaki ta taho Madina. Sai ki cibis rahamar Allah ta lulluɓe ta, sai ta ga sai na Abubakar da tana ganin sa ta ce, wannan ai bakon da suka zo gidan. Ta ce ina mai albarkan nan, ina yake? Ta ce kin san kowa ya ce? Ta ce shi ne annabin Allah ne, zo in kai ki. Sai dai tadda Annabi da sama masallaci nan da na ce ga Ummu Ma'abadin ce da ta ba mu dandanan Annabi sama ya karɓe ta, aka yi mata shatar ta arziki, aka yi mata kyakkyawar karɓa. Sannan aka ce to za ta tafi ga abin da za a ga nan ta ga alheri, sai Allah ya haskaka mata, sai arzikin da ba shi da iyaka shine sai ta musulunta radiyallahu anha. To sannan kuma ta komo garinsa a nan take kuma har rasuwarta a nan ta yi. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da nake ganin zan gabatar dangane da gidan na da Ummu Ma'abadi radiyallahu anha, wanda ne alkawari cewa za mu ɗan haskaka akan wannan. Sai abin da na ce kuma sai magana akan fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallama akan sauran halitta. Annabi alaihi salatu wassalamu, idan za mu duba fifikonsa akan sauran halitta, abu na farko sai mun dubi Ubangiji subhanahu wata'ala mai yin abin da iso, a kuma kan abin da iso, a kuma lokacin da iso. Allah yana faɗa a Ƙur'ani yana cewa wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara. Allah shi yake halittar abin da iso, sannan kuma a cikin halittar da ya kuma ya zaɓi abin da iso, sannan yi masa baiwar da iso. A cikin halittarsa Ubangiji subhanahu wata'ala akwai abubuwa da yi da yawa. Yanzu a garuruwa Ubangiji ya zaɓi Makka a kan sauran garuruwa. A duwatsu Ubangiji ya zaɓi dutsen Arafa. A duk ɗakuna da aka yi wa gini aka yi rufi, Allah ya zaɓi ɗakin Ka'aba. To a cikin halittarsa kaf Ubangiji sai ya zaɓi mutum, shi ya fifita akan kowace irin halitta. To a mutum ɗin kuma Allah subhanahu wata'ala sai kuma ya zaɓi annabawa alaihimu salatu wassalamu, su suka fi kowa a cikin mutane alaihimu salatu wassalam. A cikin annabawa kuma alaihimu salatu wassalam sai ya zaɓi mursalai, su kuma su ne ba saƙo su isar da shi ga bayinsa. Sannan kuma su kuma mursalan a cikinsu sai ya zaɓi biyar, su ne ulul azmi minar rusuli. Su kuma wayannan biyar ɗin sai ya zaɓi guda ɗaya, shine khatimun nabiyyin wal mursalin alaihim salatu wassalam. Su ne annabawa, shine annabi alaihi salamu. Saboda haka a cikin halitta gabaki ɗaya shine afdalul khalqi alal idlaq, mafificin halitta gabaki ɗaya a sake babu kaidi. Wannan shine abu na ɗaya, zaɓi Allah ya yi. To sannan abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala khatama bihi risala, da shi ya zama ya cika manzanci. Allah yana aiko annabi ya zo ya kiran mutane a canja su daga halin da suke ciki zuwa wani. Abin da za mu fara lura shine khatimun nabiyina, shine imamul mursalina sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawan nan da mursalan nan shine jagoransu alaihi salatu wassalam, kuma sun yi aiki ba kankani ba.
Canja ɗan adam ya fi komai wahala. Mutum yana kan son zuciya, ka sauke shi da kan zuciya, son zuciya, ka mai da shi hali na gari. Wato a baka sassaƙar dutse fa da farci ya fi sauƙi, amma annabawan nan aka ba su kuma sun yi, alaihi salatu wassalam, Allah ya saka musu da alheri. To shine alama fifikon annabi alaihi salam, tunda shine khatamun nabiyina wa imamul mursalin. Sannan abu na uku, Allah ya yi masa alfarma cewa kafin izo duniya sai Allah Maɗaukakin sarki ya dinga ɗaukan alkawara ga annaba da manzanni alaihi salatu wassalam. Da annabin da Allah zai aiko, to sai ya yi, sai Allah subhanahu wataala sai ya alkawari da shi tukun cewa zan baka annabta, zan baka risala, amma idan annabi na na ƙarshe izo ya riske ka kana da rai, to ba za ka aje komai naka, za ka zama sahabinsa, kuma za ka bi shi, za ka kuma taimaka masa wajen wannan. Sai annabi ya ce da Ubangiji ya yadda, sannan Ubangiji ce fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidin, na tare da ku cikin kafa shaida. To sannan sai aiko annabi. To wannan fifiko ne da Allah yi wa annabi alaihi salatu wassalam akan sauran halittu. Sannan shi ne wanda kafin ya zo duniya an ka ba da gaskiya da shi ya tayiwu. So da an samu labarin zuwansa, mutum ko bai haɗu da shi ba ya ce ya ba da gaskiya da shi kuma ya mutu kafin annabi alaihi ya bayyana, wannan imanin nasa ya tabbata. Sannan daga cikin abin da Allah ya yi masa na fifiko, ya fifita shi a ƙira jiki. Ƙira jikinsa ta bambanta da ta kowa. Shine wanda mawaƙinsa Hassani radiyallahu anhu ya taɓa zuwa, mutanen Makka suka kiransa, suka ba shi kuɗi. Shi mawaƙi ne a nan Madina, yana zuwa yana sarakuna suka sa suna waƙoƙi. To sun san harshensa, sun san zalaƙarsa, suka ba shi kuɗi suka ce ga annabi na alaihi ya yi kaura ya komo Madina, ya zo ya gan shi yi masa zambo. Da ya shigo masallaci ya leko da hantsi, annabi yana kishin gide, ya saka wannan hular tasa hijaziya, ya kuma ɗauko sahuliya ya rufe ƙawahuwansa da ita alaihi salam. Sai Hassani ya leko, annabi sai daga kai haka, suna yin arba da Hassani, take na Hassani ya faɗi ya suma, sai da aka janye shi. Da ya farfaɗo sai ce daman Allah ya taɓa halitta irin wannan. To shine sai ya ɓara ya ce wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talid nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace mafi kyau daga gare ka ban ido na to dai bai taba gani ba, sannan wanda ya fi ka kyau ba wata mace a duniya taɓa haihuwarsa. Yace an halicce ka ne babu laifi tare da kai, babu lahani tare da kai, babu aibi tare da kai. Kai ka ce kai ne kake wa Allah shifta, ka ce guri kaza ga yanda nake so a yi ni, guri kaza ga yanda nake so a yi ni. To haka Allah yi masa. Sannan ya bashi yana iya gani ta gaba, yana iya gani ta baya, alaihi salatu wassalam. Sannan wannan ganin ta baya kushiya ba yanda mutane suke tsammani ba ne cewa kawai in ka taho ta baya zai ganka, a'a, shi hatta gadon bayansa mai albarka in yana so ya gani zai gani, in yana so ya ga kafaɗarsa alaihi zai gani, in yana so zai ga komai da yake jikinsa na baya zai gani, kuma in yana so ya ga fuskarsa ita kanta yana iya ganin ta ba tare da ya samu dubi ba, alaihi salatu wassalam. Ba makaluki ko a aljanna da Allah ya masa zubi irin na halittar jikin annabi alaihi salatu wassalam. Don haka akwai abubuwa tare da shi wanda masana hasira suka dinga yi a wannan, musamman ka kalli tafin hannunsa alaihi ake cewa mai tafin baiwa alaihi salatu wassalam. Sira ake yi, an yi littattafai akan hannunsa alaihi salam, irin laushin da hannun yake da shi, da irin ƙanshin da hannun yake da shi, da irin albarkar da hannun yake da ita. Mutanen da annabi alaihi salam ya taɓa yin musafiha da su, yau an tantance su gaba ɗaya, an san ko su waye. Yaran da annabi alaihi salam ya taɓa ɗora hannunsa a kansu, an tantance su, an san ko su waye. Duk mu'amalar da ya da hannunsa alaihi salatu wassalam an sani. In abu ya zo ba abin da ba zai da shi ba. Akwai lokacin da aka sara wani sahabi takobi, sai da ya haɗe da wuyansa, shikenan sai mutu. Amma da ya zo ya haka ya shafa kan, ko ciwo babu shi, kenan ya warware. A ranar Hunain da Khalid ibn Walid radiyallahu anhu masa rauni a kugu, Kifa ciki ba ya iya tashi, amma Annabi alaihi yana zuwa da ya shafe shi haka shi kenan, sai ya miƙe hau dokinsa kawai aka ci gaba. Sai na Ali radiyallahu wanda ya hijira zuwa Quba, ƙafafuwansa sun kumbura sintin sintin, sai zama ba ya iya tafiya sai dai rarrafe. Annabi alaihi ya gan shi ya tada shi a Quba sai da ya hawaye, amma daga ran da ya sa hannunsa haka ya shafa ƙafafuwan sai na har ran da ya bar duniya bai ƙara jin ƙafarsa ta taɓa motsa akan wani abu ba. Yana daga cikin baiwar da Allah ya masa. Sannan kuma idan aka rasa ruwa, to haka zai da hannunsa kurin a samu masa ruwa ko mun kankanta ko da kukurbo ne, in ya ɗiga to ruwa zai dinga fitowa daga hannunsa, runduna ta sha, a ba dabbobi, a cika sarkuna kuma a tafi da su. Sai malamai suka ce to wannan ruwan ko kausara ba ta fi shi ba. Ba wani ruwa a alam gaba ɗaya, wala duniya wala lahira, wanda ya wuce ruwan da ya bubbugo daga ɓargon Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya masa baiwa da wannan. Duk abin da in yi haka ya taɓa mutum, to ko shekara nawa za a yi sai an ga wannan. Akwai lokacin da wani balarabe ya je yana huɗuba a ranar hajjin bankwana, ya raɓaka ya raɓaka ya raɓaka, sai saka hannunsa tsakanin dunduniya Annabi alaihi salam, ya ce shekara 40 yana jin wannan sanyin. Ya taɓa ƙirjin Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, sai da shekara 40 bai ji kamar an ɗauke hannun daga nasa ba. Yau kashi ta haka ya shafa shi, shi ma shekara 40 ya ce yana jin wannan abun. Akwai wanda ya taɓa wa guri har ya girma iko nan gurin yana nan daban a cikin jikinsa, bai ba abin da ya abin nan ɗinsa. Sannan harshensa da abin da ya faɗa Ubangiji ya yi shi ya gama. Abu Qatada ya yi masa addu'a, ya ce Allah ka kyautata, ka inganta fatarsa, ka kuma yi masa ado da gashi. Abu Qatada sai da shekara 70, amma duk wanda ya gan shi sai ya ɗauka ɗan shekara 15 ne saboda wannan kalmar da ya yi masa. Annabi gatul da adiku da ya ce da shi la faddallahu faka, malamai suka ce sai da ya shekara 260, amma babu abin da ya girgiza a cikin haƙoransa saboda wannan kalmar da ya gaya masa alaihi salatu wassalam. Waɗansu suka ce a shekararsa 160, amma ba samu wani abu tare da shi ba. Sannan Zaid ibn al-Khattabi, dan uwan na Abubakar Umar radiyallahu anhu wanda suke uba ɗaya, yarsa ta haifi ɗa, ɗan nasa bai fi kunda ba haka kankani, sai ya kawo shi gurin Annabi alaihi salatu wasallam, ce wannan wace irin halitta ce? Sai ce jikana ne, ya tace ta haife shi, shi ne kashi kai masa addu'a. Sai Annabi alaihi karɓe shi, da haka ya shafa shi, shafa ya ce je ka. Ya tasa a duk sa'anninsa babu ingarma kamar sama a nahiyar gaba ɗaya saboda wannan hannun da ya taɓa shi da shi alaihi salatu wassalam. Harshe haka yake. Bayan samu waɗansu mata masu larurar ciwon wato ɗoyin baki, sai ce ka masa tsokan nama da aka sa ya tauna, sai ce a fita ko ce a sa ta sa baki ta fitar, ba wadda ta sake daga wannan rana har ta mutu alaihi salatu wassalam. To Allah ya girmama shi, ya fifita shi akan ƙira jiki tasa alaihi salatu wassalam. An masa ƙarfi na jiki, an ba shi ƙarfi na ɗa namiji wanda a rana ɗaya na iya saduwa da matarsa ga baki ɗaya ba tare da wani abu ya taɓa shi ba sallallahu alaihi wasallama. Sannan an masa jarumta wadda ta haura jarumta sauran jama'a alaihi salatu wassalam. Sannan a ɗabi'u Allah ya ba shi ɗabi'un da suke suka fi na kowa. Saboda haka daga cikin abin da Annabi sai mallaki duniya da shi ko ba wanda ya isa ya ja shine halayensa alaihi salamu, domin shaidar da halayensa suka yi masa ta fi shaidar da mu'jiza ta yi. Don mu'jiza wani yana ganin kamar fa'ida ne, amma ɗabi'unsa alaihi salamu kyawawa wannan ba wanda yake da musu a kai. Sannan kuma da su ya fice akan dukkan annabawa alaihi salatu wassalam, domin Allah subhanahu wataala da ya yabi annabi da wata kalma to yana nuna cewa wannan shine ya fice yau sauran annabawa zarra a cikin wannan siffar. Amma Annabi Ismail alaihi salam ce sa kana sadiqal wa'idi, mai cika alkawari ne, in ya faɗa sai ya cika. Domin ya yarda mahaifinsa ya yanka shi, aka zo yankan aka kwantar da shi aka ɗauko wukar, amma ya jiyar a jikinsa bai yi ba. To Allah sai ce ya yi zara a wannan gurin. Sannan da aka zo Annabi alaihi salatu wassalam shi sai Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, A masa fifiko da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye wanda mahalicin ya masa wato kirari akan wannan. Sannan daga cikin abin da Allah ya fifita Annabi alaihi akan sauran halittu, ya aiko shi ne linnasi kafa, ga mutane gabaki ɗaya. Sauran Annabi alaihi salatu wasalam yana aiko su ne iya kabilar su kurin, sannan a iya zamanin su, amma shi tun daga ranar ya ce anal aqibu la nabiyya ba'di, shine aqibu, daga kansa ba sauran annabi, annabtarsa za ta tafi tun daga ran da aka aiko shi har ran da za a busa ƙaho. Sannan kuma dukkan mutane an aiko shi gare su, an aiko shi kuma ga aljanu gabaki ɗaya. Sannan wannan aikowar wato ta takalifi ce, sannan kuma an masa aikowa ta tashrifi, an girmama shi akan duk abin da Allah ya halitta, an aiko shi gare shi. Sai Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, da mala'ika da mutum da aljan da tsuntsu da kirikiri da duwatsu da duk wani abu da aka sani, Annabi alaihi rahama ce gare shi. Fifita shi Allah ya akan sauran halitta. Sannan daga cikin fifikon da Allah ya masa, ya sauka masa da Alqur'ani, shine khatimul kutub, shine ƙarshen wato cikamakin dukkanin littafai da Allah ya saukar, shine Alqur'ani. Allah ya bashi kariya, ba ran da wani son zuciya zai shiga cikinsa, ba wani jinki wato jirkita za ta shiga cikinsa. Sannan mu'jiza ce khalida. Duk Annabi alaihi salatu wassalam mu'jizar su bayan minti 5 da yi ta zama tarihi, amma shi tasa Qur'ani shine har yau har gobe. In mutum yana so kawai ma ya duba Qur'ani, ya kalli musabaka da ake a duniya. In ya kalle ta kama a nan ƙasar tamu, in za a yi sai an yi ta akan ƙananan hukumomi, kowace ƙaramar hukuma za ta yi tata. Ɗaliban da za su zo da malaman da za su yi alƙalanci ba su taɓa sanin juna ba. Ba wani ne wannan da ya koya masa karatu ba shi da alaƙa da wayannan, amma za su zo su yi karatun na can da na can da na can, duk malamansu daban-daban, makarantunsu daban-daban, amma za ga karatu iri ɗaya suka yi. Sannan alƙalan su zo su yi hukunci, in an gama sannan a zo a yi ta ƙaramar ƙananan hukumomi, su ma su zo, dukkaninsu ba san juna ba, amma karatun guda ɗaya ne. In an gama kuma za a zo a yi ta jihohi, su ma duk ba san juna ba, amma ƙur'anin guda ɗaya ne. In an gama kuma za a tafi ta duniya, kowace ƙasa ta zo, gabar da yamma ko da arewa, malaman ba su taɓa sanin junansu ba, ma za ga abu guda ɗaya ne. To Ƙur'ani shine mu'jiza ta Annabi alaihi salam. Sannan ba shi da muƙiya, ba wani abu mai muƙiya kamar Ƙur'ani. Ba shi da abokan gaba masu cikakken makami kamar Alƙur'ani. Suna da ilimi na nahawu, na larabci, na menene, ga sunan, amma tun daga ranar da littafin ya sauka har hazar yau ba a taɓa samun wanda ya samu wani sofa ne a cikin Alƙur'ani ba. Allah ya girmama Annabi alaihi salatu wassalam da wannan littafi, kuma ana ibada da shi. Sannan Allah ya sauka masa da Ayatul Kursi. Ya ce dukkan wahayi da aka taɓa yi, Allah bai taɓa saukar da aya da ta kai Ayatul Kursi ba. Shi Allah ya wannan baiwar alaihi salatu wassalam. Sannan kuma Allah ya bashi sababul masani, ita ce Fatihatul Kitabi. Fatiha ita ma ba a taɓa bawa wani annabi ba sai ita. Sannan wata rana ana zaune a Madina, sai Annabi sai ce kun ji wata ƙarar ƙofa, kamar irin ƙofa mai ƙarfi, mai katako mai ƙarfi mai nauyi, ka buɗe ta ka ji ƙirr. Sai ce sam ƙofa ce a sama ta buɗe ta ba sai yau. Sannan wani mala'ika ya sauko, bai taɓa saukowa ƙasa ba sai yau. Sai ce ya Muhammad, abshir bi nuraini uti tahuma lam yutahuma nabiyyun qablak. Annabi Muhammad alaihi kai albishirinka, akwai alheri da Allah ya baka bai taɓa wani annabi ba kafin kai. Sai ce Fatihatul Kitabi wa khawatimu suratul Baqara. Ita ce Fatiha da kuma ayoyin ƙarshen suratul Baqara, su ne amanar rasulu da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yace wanda duk ya karanta su, abin duk da ya nema a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya masa. To sannan daga cikin fifikon da Allah ya masa, ya fifita shi da Isra'i da Mi'raji. An yi tafiya da shi daga masallacin Makka zuwa Baitul Maqdis da gangar jikinsa da kuma ruhinsa. Daga nan kuma an tafi har zuwa Sidratul Muntaha. Abubuwa ne ga sanan masu yawa wanda suka faru.
Sannan daga cikin abin da Allah ya yi masa na fifiko, ya zaɓa masa sahabbai masu albarka, ba irin sauran wanda suka zauna da sauran annabawa alaihi salatu wassalam. Sun yi iya ƙoƙarinsu sun tabbatar da addinin nan ya kafa a hannunsu, sannan kuma su ne suka ba da shaida kan gaskiyar Annabi alaihi salam. Domin masana sun ce abin da yake nuna gaskiyar Annabi alaihi salatu wassalam shine, wato duk wanda Bahaushe yana cewa wanda ke so ya kama biri to sai ya kama da biri. Duk wanda ya zo da wayansu kiraye-kiraye a duniya zai rufa manufarsa ne ta asali, zai yaudari mutane da wani abu da ya dame su, zai kiransu a kai, za su mara masa baya. Ranar da ya samu nasara in ya hau kan karaga ya harɗe, to zai fito da manufarsa ta asali, kuma ba yanda za su yi da shi. Amma Annabi alaihi salam tun daga ran da ya ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum, har ya bar duniya akan wannan yake, bai canja ba. Irin tufafin da yake sawa alaihi salamu har ya je Tabuka bai canja shi ba. Irin shimfiɗar da yake kwana har ya je Tabuka bai canja ta ba. Irin yadda yake cin abinci a har ya je Tabuka alaihi salamu shine kyamma bai canja su ba. Sannan ginin gidansa ana iya gani ta cikin hankaki ta saman rufi, an yi ruwa yana iya shiga, zarbar dabino ce kawai aka rufa, sannan ba kyamare. Lokacin da waɗanda suke da mukamai na duniya irin na Rum da Farisa, su gidajensu ginin dutse da dutse ne, an saka musu manya-manyan amare da soja masu gadi. Shi ko sai fice shiga gari shi kadai, ya je ya dubiya shi kadai, ya je gurin jana'iza shi kadai alaihi salam, ga gidansa kuma haka yake. To haka ya rayu alaihi salamu har ya bar duniya. To babban alama da aka gani Allah ya sahabbansa albarka, suna Abubakar radiyallahu anhu ya hau, shi ma ya buɗe garuruka, an samu ƙarin faɗin ƙasar musulunci, amma yanda ya hau haka shi ma ya bar duniya. Ba abin da ya tara, ba abin da ya na yaudarar mutane sauka da kan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. Kai ka ce Annabi ne alaihi salam ke cewa sannan ka da aiki, sannu da aiki, sannu da aiki, haka ya gama. Sai na Umar radiyallahu shi kuma da ya zo ya sake faɗaɗa ƙasar ta fita da kusan ninki uku, shi ma yanda irayen nan zamanin Annabi sa haka iraye har ibar duniya. Sannan sina Usmani ya zo da tana ya sake faɗaɗa ƙasar ta kai wajen ninki huɗu, shi ma yanda iraye zamanin Annabi sun alaihi haka ibar duniya akan wannan. Sannan sai na Ali ya zo radiyallahu shi kuma ƙasar ta faɗaɗa wajen ninki biyar, shi ma yanda iraye zamanin Annabi sa haka ibar duniya. To wannan su ne sahabbai masu albarka, abin da ya zo gina na nagarta su suka kare ta, ba don wa'annan mutane ba da abin da Annabi alaihi ya gina da ya bar duniya an yi ridda da an rusa shi gaba ɗaya, su suka kare wannan nagartar ta kawo har zuwa yau. Yana cikin kamala da irin falon alfarma da Annabi alaihi salam Allah ya masa fifita shi akan sauran halittu. Sannan shi addinin ya cika a hannunsa. Sauran Annabi alaihi salam sai a halaka al'ummar su kuma su sassafa inda za su je. Amma shi ranar hajjin ban kwana, ranar Juma'a, aya ta sauka, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Addini ya cika a hannunsa alayhi salamu, ya huɗu ba, ya munna, ya farin ciki, ya sauka daga Arfa. Duk wanda ya zo da kuskure aikin haji yana cike da farin ciki cewa ya isar da saƙon Allah a hannunsa kuma zai tafi ya ba al'umma akan addinin. Sai ce if alwala haraje ka babu komai, je ka ba komai, je ka ba komai, saboda ana cikin jin daɗi. Sannan daga cikin fifiko da Allah ya masa alaihi salatu wasallam akan sauran halittu shine wanda Allah yake wa salati sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya ce mala'iku su ne masa salati. Sannan ya umarci muminai a cikin bayansa daga mutane da aljanu, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi masa salati, ku yi masa salami. To shi kaɗai ne ya samu ake masa wannan. Sannan da yake karansa ya kai tsaiko alaihi salamu a wajen salatin, to shine wanda za ka yi application na neman aiki, kana application ɗin ko sai a fara biyan ka albashi. Shi kaɗai ne yake da wannan. Kana application ba a ma zauna an duba ba tukunna, sannan a ce za a yi maka interview ko a yi maka jarraba, a yi maka interview, in ka ci sannan a ɗauke ka aiki, bayan kai wata 3 sannan a fara biyan ka. To sai na Annabi alaihi salam application kurin za ka yi.
Kana ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kana faɗar wannan kaga cewa Allah ya yi salati, ba kai kai ba, amma ana yi Allah zai maka goma, zai sa mala'iku su maka, sannan ya yi maka abin da ya gaya wa Ubayy ɗan Ka'ab radiyallahu anhu, kai salati ka bar mun tukufa hammuk wai gafaru laka zambuk. Duk abin da ifi ƙarfin ka sai an tsaya ka kau da su gaba ki ɗaya an yafe. To shi kaɗai ne makalukin da Allah ya yi wa wannan. Sannan shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya fifita da ya kiran wata ya zo daga sama, ya ce da shi tsage, ya tsage ce rabi tafi kan Jabal Abi Qubaisin, kai kuma rabi tafi ko ai ana ya tafi irabin kuma ya ce dawo ka haɗe kuma inda kake. To wannan yana cikin fifitawa da Allah subhanahu wata'ala yi wa Annabi alaihi salam. Sannan daga cikin fifiko da Allah ya yi masa, ya haɗa sunansa da nasa. Da inda ka faɗi sunan Allah sai ka haɗa nasa. In mutum zai musulunta, in bai faɗi sunan Annabi alaihi salam to bai musulunta ba. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kiran sallah ba zai zama kiran sallah ba sai an haɗa da sunansa alaihi salam. Iqama ba za ta zama iqama ba sai an haɗa da sunansa alaihi salatu wassalam. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala girmama shi da alwala. Ba al'umma take da alwala sai shi. Ita ce wadda in kiyama ta tashi zai iya gane al'ummarsa da haske biyar, kamar yadda ya kwatanta da doki, dawaki baƙaƙe. To kana da naka dokin baƙi amma yana da farin goshi, yana da torami guda huɗu. Da ka zo cikin dawaki ko sun kai miliyan za ka iya ware naka. To al'ummarsa alaihi salam saboda alwala an ware su, fifitawa ne. Sannan shi kaɗai ne inda irayu ake bai da shi rauda ta aljanna. Ta ce ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana da mimbari na dausayin aljanna ne. Mimbari kuma ala tur'atin min tura'il janna, mimbari na na kan Jigawa ta aljanna. Shi kaɗai Allah yi wa wannan. Sannan kuma bai rufe komai nasa ba tun daga ran da aka haife shi alaihi salam, Allah ya saka rayuwarsa a fefe har zuwa yau. Yau ba wani annabi daga cikin annabi alaihi salatu wasallam gabaki ɗaya da ake da tabbas ba a da shakku ko saɓani daga ran da aka haife shi sai shi kaɗai. Sai shi kaɗai ne a cikin annabi alaihi salatu wasallam da ba wanda yake da shakku ko saɓani cewa inda yake kwance kabarinsa nasa ne, shi kaɗai yake da wannan. Amma duk sauran za a ce wataƙila gari kaza ne, wataƙila gari kaza ne. To Allah ya masa alfarma da wannan abun nasa alaihi salatu wassalam. Sannan shi ne farkon wanda wato zai fara tashi a filin alkiyama. A wani man tanshaqqu anhul ardu, shi zai fara tashi. Sannan kuma shi ne khadibun nasu yawmal qiyama, shi zai wa magana a madadin dukkan halitta a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Sannan shi ne za a fara wa izini yi sujjada. Sannan shi ne za a fara da izini ya ɗago kansa. Sannan za a ce an ba shi dama, ya ba shi dama ya nemi taimako ko nemi alfarma ta ceto, kuma za a ba shi, shi za a fara bawa. Shi ne farko wanda zai fara tsallake siraɗi a cikin halittar Allah gaba ɗaya. Shi ne wanda zai je fara kwankwasa ƙofa aljanna. Ma shi Ridwani iji ya ce man, sai ce Muhammadu bin Abdullahi sallallahu, sai ce bika umirtu, kai aka umarta an buɗe, sai tashi ya buɗe. Annabi sai zai taka yi taku kamar 12. In yi wannan to zai yi sujada. Allah ce da shi irfara a saka saltu kuɗa daga kanka roƙi abin da kake so. Ce ina son a yi halitta izini su shiga aljanna. Domin kafin yi wannan duk annaba alaihi salatu wasallam da manzanni da duk wani mutumin kirki ga aljanna suna ganin ba wanda ya sai ci. To yana yin wannan Ubangiji ce ne izini. Ga wannan lokacin yanda kowa zai san gidansa na aljanna, wato gidansa na nan duniya da unguwarsu ba za ta fi sanuwa a gurinsa ba fiye da zai san gidansa na aljanna. To shi kenan sai a shiga. To sannan shine wato a garabul khalqi ila Allahi wasila. Duk abin da ka sani a gurin Ubangiji gabaki ɗaya ba wanda yake da tsani gurin Ubangiji kamar sa. Kowa in ya fita kansa sannan zai je. Anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Kai ne ƙofar Allah wanda duk ya zo wa Allah ba ta kai ba zai shiga ba. To wannan shine a tankaice wani abu daga cikin fifiko da Allah subhanahu wata'ala yi wa Annabi alaihi salatu wassalamu. Akwai abubuwa da dama irin su Lailatul Qadri, wannan saboda yanayin lokaci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya samu cikin Masoyan wannan annabi alaihi salamu na gaskiya, kuma albarkan da yake da ita alaihi salatu wasalam na fara Allah subhanahu wa ta'ala ya kwarara mana ta bi mu da zuriya mu ila yawmil qiyamati. Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.